To a tafiyarka ka dinga waiwaye ta ɓangaren tauhidi. Ka dinga waiwaye ta ɓangaren tauhidi. Ina dai abubuwa suna tafiya lafiya. Domin matsalan tauhidi matsalan steering mota ne. Matsalan tauhidi matsalan kwandem ne. Duka waɗannan ababa, ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Shi bai ce ka bauta mishi ba, ka kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma'ana liyuwahhidun. Shi kuma ya ce ya lamunce maka rayuwa, zai kula da kai. Yace zai kula da kai. Saboda ka duk ƙarya ce. Mun shiga waɗansu ƙauyuka nan, wani abun nan na da'awa da aka fita. Ƙauyuka ne manya-manya kusan guda uku ko huɗu a duka lardin. Wallahi ko wajen shan magani ba su da shi, ba makaranta, ba komi. Mun je buɗe wata makaranta ne da wani bawan Allah ya gina fi sabilillahi, har waɗanda ba musulmin wajen ba suka kawo 'ya'yan suka ce a sa su, in dai karatu ne kawai su. Duk abin da ka sani mai sunan gwamnati, wallahi ba abin da suke da shi. Duk abin da ke alaka da gwamnati ba, ba firamare, ba asibiti, ba shaka tafi, ba komai, kuma suna rayuwarsu, suna haihuwarsu, suna harkokinsu. Haka ne. Amma in campaign ya zo, ana sai da muka tambaye su ana shigowa a yi campaign, suka ce suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Suna shigowa, a sun san da su. Sun san da su. Sun san da su. Abin tausayi wallahi. Irin wannan shugabanci abin tausayi. Wallahi tallahi, kaga mutanen nan duk hakkinsu da yake hannunsu wallahi sai an matse. Wallahi tallahi sai an karɓa. Wallahi sai an fitar musu da hakkinsu. Ruwa da suka rasa, wuta da suka rasa, lafiya da suka rasa, asibitin aihuwa da suka rasa, wallahi tallahi tun daga kan shugaban ƙasansu, gwamnansu duka, wallahi sai an matse su akan wannan. Kaga wannan grant da ake karɓowa, wannan allocation da ake karɓowa, har waɗannan yara da kake gani suke bara a bakin hanya da kuɗinsu a ciki wallahi. Da kuɗinsu a ciki. Da kuɗinsu a ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, shekarun mutanen nan fa ya tafi. Kaga mutum shekaransa 60 yana satan kuɗin mutane. Shekara 60 ina da ka kai? Mai shekara 60 wace mota da ka shiga ka burge mutane? Mai shekara 60 wani gida da ka shiga ka yi fashion da shi? Wallahi babu. In dai da hankali lafiyayye, wallahi babu. Da gina al'umma ka yi, to ka bar kanka sadaka tujjariya. In sun ganka da su maka addu'a. Amma waɗannan ko jikokinka suka gani ya sun tuno ka sun maka Allah ya isa. Jama'a mun fahimta? Hakkin Allah. Hakkin Allah. Kar ka taɓa wasa, kar ka taɓa tsammanin a musulunci akwai wani topic da ƙimarsa ya wuce tauhidi. Idan tauhidi ya taɓu, ka ɓarar duka, ka ɓarar duka. Shine kaɗaita Allah da bauta a cikin dukkan nau'in bauta. Bai yi tarayya da kowa ba, shi kaɗai. Kana tafiya kana duba wannan, kana tafiya kana duba wannan. Na biyu shine hakkokin jama'a da yake kanka. Hakki mafi girma da ke kanka daga cikin hakkin bayin Allah shine hakkin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Hakkin Allah shine na farko. Hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko a anguwa ka ɓata wani ya nuna maka hanya ko ya ma kwatance ka bulle, zai samu tsira sanadiyar kwatancen da ya maka ranar alkiyama. Bare wadda ya kama hannunka ya ɗora ka akan shirya. Bare wadda ya kama hannunka ya ɗora ka akan hanyar shiga aljanna. Salawatullahi wa salamuhu alaihi.
Yana daga cikin hakkinsa akan al'ummarsa imani da shi. Litu'minu billahi wa rasulihi, gaskata shi. Yana daga cikin gaskata shi yadda da abin da ya zo da shi sake. Sadiqul masduq, sonsa, ƙaunarsa, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hakkin manzon Allah ne akan kai zam shine lamba ɗaya a soyayyarka. Kai kanka in ka ji kana gabatar da son kanka a kansa, imani ya taɓa. Ba uwa, ba uba, ba kowa, shine lamba na ɗaya. Yi mai salati hakkinsa ne, son iyalan gidansa hakkinsa ne, binsa hakkinsa ne, ba a mai tarayya wajen biyayya. Wa in tuti'uhu tahtadu, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ba a hada shi da wani malami, ba a hada shi da sahabinsa, ba a hada shi da kowa a wajen biyayya. Shi kadai ne ake bin sa ido rufe, ko idonka bai buɗe ba ka ce manzo Allah na kira, kawai ka wuce ka fita. Alaihi salatu wassalam. In aka ce ya ce ka zauna, kawai ka zauna. Amma duk wanda aka ce maka ya ce ka zauna in ba manzon Allah ba ne da sunan addini, to ka ce waye ce in zauna? Haka ne. Koyi da shi hakkinsa ne, shi kai koyi da shi. An turo shi ne ya zam jagora gare ka da hakkokinsa. Hakkokin iyaye waɗanda aka ɗora musu sonka da ƙaunanka, suka baka kula tun baka san kai waye ba, suka yi ruwa suka yi tsaki a rayuwarka har ka zama yadda ka zama. A duk waɗanda kuma kake mu'amala da su, wadda ya fi kowa girman hakki a kanka su ne iyayenka. Dama in ka ji an yi maganan hakkin Allah, to sai ka ji an kira kuma iyaye. Sauran mutane da kake rayuwa da su, ka yi mu'amala da su irin mu'amalar da kake so a maka. In kana so ka gamu da Allah lafiya, duniyarka ta yi kyau, lahirarka ta yi kyau, annabi ya ce faman ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala aljanna falta'ati maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Duk wanda yake so a nesanta shi da wuta, a sa shi a aljanna, mutuwa ta iso mishi yana mai imani da Allah da ranar alkiyama, sannan ya zakke wa mutane da irin abin da yake so a zakke mishi. Ka suna daga cikin sharrin mutum. A gidanku kuna da yawa, a anguwanku kuna da yawa, a garinku kuna da yawa, a ƙasanku kuna da yawa. In kowa ya zama macuci irinka, ya za a yi zaman garin? Me yasa kake so ka yi hulɗa da mai amana, kai baka da amana? Ko ɓarawo ne fa zai je sata, shi masa ya kula ƙofar ɗakinsa kafin ya tafi.